أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijira 1445, 1 ga watan 4, 2040, 2024. Wata ta zo za ta musulunta ko? Kina so ki musulunta? Daga ina kike? Oji. Unguwa ce? To, kwatas ne? Kina so ki musulunta? Bisa amincewarki da yadda ko wani ya matsa miki? Yaddanki da amincewanki. Shekaranki nawa? 27. Ta ce ta zo daga yankin ko daga kwatas ɗin estate na Oji. Ta zo ta musulunta bisa raɗin kanta kuma tana da shekara 27. Zan gaya miki kalmar shahada, in kin amince kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce na yadda, na amince, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta, ba zan bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai. Kin yadda da haka? Kin ce kin yadda da manzancin manzo Allah, annabin Allah ne, manzo Allah ne da Allah ya koshi da musulunci. Kin yadda? Kace kin yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin yadda da haka? To wannan shine shigowa musulunci. Menene sunanki? Hannatu. To ai Hannatu dama sunanki kenan? To ai ba sai an canza miki ba. Hannatu ana jingina sunan zuwa ga mata ce ko ta Annabi Musa. To Hannatu, kin musulunta yanzu, abinda za a yi shine za a haɗa ki da ɓangaren mata malamai waɗanda za ki je yanzu nan suna waje suna jiran ki. Ki je za su yi miki bayani dalla dalla akan abin da ya hau kan mutumin da ya musulunta nan take da kuma abubuwan da za su biyo baya na koyon ilimin yadda za a aiwatar da addinin musulunci. Allah ya ban mu a musulunci ya dawamar da mu tare baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 253 a cikin Suratul Baqara zuwa aya ta 254. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, 253 da biyu da 252 a cikin Suratul Baƙara, Allah ta'ala ce tilka, ti shine ismu ishara, allam lil bu'd wal kaf lil khitab. Tilka, can can waɗanda tun daga farkon Suratul Baqara har zuwa yau, duk annabin da aka ambata an yi ishara zuwa gare shi. Ita ishara ce lil bu'd ko kuma ishara ce li bu'di makanihim, saboda darajar su madaukakiya ce. Yasa ba a ce hazihi ba, aka ce tilka, waɗancan annabawa masu ƙololuwar daraja, ko waɗancan annabawa da aka ambace su a can baya tun daga Annabi Adam har ya zuwa na ƙarshen wannan guri, Annabi Dawud, to dukkaninsu ana ishara zuwa gare su. Shine ma'anan tilka. Ko tilka wannan ta farko kenan. Tilka, ti, ti ɗin nan su ce bizali mufradin muzakkarin ashir wazih wazihi tih ti ta alal unsa qatasir. Zaka ishara, zaka ce zihi ko hazihi namiji, ko mace kuma ti ko tihi ko tihi ko ti ko tihi ko tilka. Ma'ana ti ɗin kaɗai shine ismu ishara. Allamu lil bu'd wal kafu lil khitab. Ma'ana tilka ayatullah, wanda suka gabata ayoyin Allah ne. Tun daga Suratul Fatiha zuwa nan, duk abin da muka karanta har zuwa aya 200 nan da 51 zuwa 152, wannan duka ayoyin Allah ne. Domin faɗi cewa ayoyin Allah kala biyu ne: akwai al'ayat ash-shar'iyya, akwai al'ayat al-kauniyya. Akwai ayoyin Allah al-mar'iyya, akwai al-matluwa al-masmu'a. Ayoyin Allah ta'ala da ake karantawa su ne littattafansa da ya saukar tun daga kan littafin da muka fara sani, Attaura, Injila, Zabura, Ƙur'ani, Sufi Ibrahim wa Musa. Duk waɗannan ana kiransu al'ayat ash-shar'iyya ko al'ayat al-maqru'a ko al'ayat al-matluwa ko al'ayat al-masmu'a. Su ne ayoyin Allah da ya saukar, wanda a cikinsu akwai ayi, akwai a bari. Akwai kuma al'ayat al-kauniya, su ne ayoyin halitta da ake gani na yau da gobe. Su ne al'ayatul mar'iyya, wanda muke gani da ido. Walillahi fi kulli taskinatin wa taharikatin abadan shahidu, kaifa yu'sal ila am kaifa yajhaduhu al-jahid, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai da ka gani ayar Allah ne. Kai ɗin nan sunanka ayar Allah, ni ɗin nan sunana ayar Allah. Duk abin da kake gani ayar Allah ne wanda ya halitta. Dukkan halittun Allah alamomi ne da suke nuna samuwar Allah, domin wanda ya ka yana nuna akwai kai kanka dalili ne na samuwar wanda ya ka. An ce me dalilin ka akwai Allah, ka ce ni samuwa ta shine dalilin akwai wanda ya ni, domin hankali ba zai karɓi samuwar abin da babu wanda ya shi ba. Mic ɗin nan ba za a ce ba wanda ya shi ba, kyamarar nan ba za a ce ba wanda ya ta ba, handset ɗin nan ba za a ce ba wanda ya shi ba, fitilan nan, talabishin ɗin nan, duk hankali ba zai karɓi kawai a ce ita ta yi kanta da kanta, ta yi wa kanta caji, ta sa wa kanta batir, ta yi wa kanta gidan sim. Ha ba a karama kalla. Kai hanta, ga huhu, ga saifa, ga koda, ga zuciya, kowa na aikinsa daban-daban. Ga hanji a nannaɗe, ga ido da wayarin ɗinsa, ga kunne da wayarin ɗinsa, ga hanci, ga harshe, ga haƙora, ga ƙafafuwa, ga ainihin shi kansa ƙashi, a cikin ƙashin akwai ɓargo. Sannan aka lulluɓe ƙashin da jijiyoyi, aka lulluɓe jijiyoyin da nama, aka lulluɓe naman da fata. Aka rama kalla, ka ce wannan abin haka kawai ya faru to da tsabar rashin hankali, ko da kai mahaukaci ne. Tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallahu ahsanul khaliqina.
Haba, wani irin hankali kake da shi da za ka ce ka yadda wannan dunkulen bal ɗin da ake buga a filin ƙwallo mutum ne ya ta, kuma a nuna maka dunkulen duniya ka ce ba wanda ya ta? Haka kawai sai ta dunkule da kanta ta zama duniya? Haka kawai sai mutum ya zama mutum? Haba, a karama kalla, wannan abun ba hankali ba ne, hankali ma ba zai karɓa ba. Don haka kai kanka aya ce ta samuwar wanda ya ka. Wannan shi ake kira al'aya almar'iyya alkauniya. To a nan an tantance wace aya ake nufi, sai ce natluha. Kalmar natluha ya nuna ana nufin al'ayatu shar'iyya kenan, al'ayatul masmu'a, ayoyin da Allah ya saukar waɗanda ake karantawa. Natluha, kalmar tilawa tana ɗaukar ma'ana guda uku. Akwai tilawatul huruf, akwai tilawa bi ma'anar ittiba, akwai tilawa bi ma'anar tadabbur. Allah ya saukar da Qur'ani li tilawatihi wa tadabburihi wal amali bihi. Natluha, muke karanto ta, alaika, akanka. Waye mai karantawar? Jibrili ne ko? Fa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa iza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Kenan idan Allah ya aiko Jibril ya karanta, sai Allah ya ce shi ke karantawa, domin shi ya sa karanta. Kamar da in ya ɗauko mala'ika mutuwa ɗauki rai, sai ya ce shi yake ɗauka, saboda shi ya sa ake ɗauka. Shine isnadul fi'ili ila musabbibihi, a jingina wato aiki zuwa ga wanda ya sa a yi. Kamar gwamna ya ce za mu gina muku babbar gada, shi zai gina da kansa? Amma ya ce za mu gina, ma'ana shi zai bada umarni ya bada kuɗi a gina, sai jingina ginawa zuwa gare shi. Saboda haka Allah ta'ala in ya ce a yi abu, to sai jingina abin zuwa gare shi. Da haka ya ce natluha, wannan nunin ana kiranta nunul azama, nuni na nuna girma. Ba wai mu kana mu ba, a'a, ni mai jin isa, mai jin girma, mai jin kasaita, wanda ba wanda ya isa sai shi, shine Allah. To shi kadai ne zai iya cewa nahnu, mu, mu din ta girma ce wannan, ba wai ta jam'i ba ce. Nunul azamata ake kiranta. Kaka zo fassara ka ce muke, a'a, ka ce nake nuna isa, ta kadai nake karantawa. Alkibriya'u, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. To shi ke karanta wannan. Nataluha alaika, muke karanta waɗannan ayoyi a kanka, ma'ana muke saukar da wahayi a kanka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. To shine nake natluha alaika, sai ce bil haqq, da gaskiya. An sa bi, wannan bawuna ana kiranta lil musahabati, ma'ana an saukar da shi tare da gaskiya, ko kuma li bayan, an saukar da shi don ya bayyana gaskiya. To da haka sai zama ma'ana annal ayati haqqun wa ma ja'at bihi haqqun. Ita kan kanta ayar gaskiya ne, sannan abin da ta zo da shi shi ma gaskiya ne. To me ayar nan ta zo da shi? Ta zo bil akhbar wal ahkam. In an ce bil haqqi fil akhbar wa huwa as-sidqu, wa fil ahkam wa huwa al adl. To da haka sai zama tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Qur'ani labari ne, Qur'ani kunce kunce ne. Duk labaran da ka ci karo da shi Alqur'ani, to kana karanta gaskiya ne. Haka duk hukuncin da ka kamu da shi Alqur'ani, to kana karanta adalci ne. Da haka labaran Allah duka gaskiya ne, hukunce hukuncen Allah duka adalci ne. Shine ma'anan bil haqq. Sai Allah ya ce wa innaka, tabbas, lalle, dahir, haƙiƙa haka ne, laminal mursalina, wallahi kana cikin manzanni. Saboda wa qala lasta mursala, saboda kafirai sun ce wai kai ba annabi ba ne, shine Allah ya bada amsa, yace wa innaka, inna harfu tawkidin wa nasbin bashabbahun bil fi'li, yarfa'u yansabu al isma wa yarfa'u al khabara. Bisa ake cewa dahir, lalle, haƙiƙa, tabbas haka ne. Innaka, ka addamir yaudu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle tabbas kai la lamuna lamu tawkid, innaka la minal mursalina, kana cikin manzannin Allah. Wanda yace ba cikin manzannin Allah fa ya tafi kenan. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yana ina? Yana cikin manzannin Allah. Da aka suwaye manzannin Allah? To Annabi yana cikin su, ko ma ka san su ko baka san su ba. Wa innaka, ana tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin manzannin Allah. To shi manzo, waye manzo?
Domin manzo sai an samu annabi ma ake samun manzo. Da haka sai mu san me ma'anan annabi, me ma'anan manzo. Annabi'u mushtaqqun ne minan naba'i, wan naba'u huwa al-khabaru al-azim. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Qala man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Nabbi'i ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Annaba'u yana nufin al-khabarul azim, babban labari. An kira annabi da cewa sumiyan nabiyu nabiyyan li'annahu mukhbirun mukhbarun.
Na'am.
Mukhbir min akhbara yukhbiru ikhbar, mukhbir ismu fa'il, mukhbar ismu maf'ul. Saboda shi an ce masa, an gaya masa, kuma an ce ya gaya mana. Ma'ana ya zama wasiɗa kenan, ya karɓo saƙo daga Jibrilu, Jibrilu ya karɓo daga Allah, shi kuma ya isan mana. Don haka sai ya zama mukhbirun mukhbarun, ma'ana Allah ya aiko shi ya zo ya kawo mana saƙo. Ko kuma minan nabuwati wa huwa martafa min al-ardi, ko nabuwa daga guri mai tudu can sama, wato sai zama fassara shi na annabi ina nufin maɗaukaki. Annabi'u daga khabar, annabiyu qira'a bi ce ko minan nabiyina ko minan nabiyina. Wannan shine minal a to ita mursil da risala da mursal da mursal ilaihim. Ma'ana manzanci baya cika sai ya samu rukuni huɗu. Al-mursil, waye al-mursil? Mai aikowa shine Allah. Al-mursal, wanda aka aiko shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-risala, saƙon da aka ce kawo. Al-mursal ilaihim, wanda aka ce a kawo musu su ne annabawa, da waɗanda aka ce a kawo musu su ne mutane da aljanu, ko su aka ce a kawowa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wal irsal fil lugha yana nufin at-tawjih, ka fuskantar da mutum zuwa ga wani sako. Za ta wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Lalle ni mai aika musu da wata gwaggwabar kyauta ce, kuma in jira in ga da me waɗannan manzanni za su dawo da shi, ma'ana waɗanda na aika saƙon me za su dawo min da shi. To me bambanci tsakanin ar-rasul da annabi? An yi maganganu cikin tafsirin Alusi cikin Suratul Anbiya, maganganu masu yawa wajen bambance tsakanin annabi da wato manzo ta ɓangaren aikin da ake sa su. Suka ce annabi, ar-rasul man ursila bi shay'in ko man ursila bi shar'in wa umira bi tablighihi ila qaumin mukhalifina. Man ursila bi shar'in wa umira bi tablighihi ila qaumin mukhalifina, wanda aka aiko shi da manzanci kuma aka umarce shi ya isar da manzancin ga mutanen da suka kangare wa Allah a cikin babin tauhidi da aƙida, ma'ana suka yi kafirci ko suka yi shirka. Wanda aka aiko da irin wannan saƙon kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wannan sai a kira shi mursal, annabiyul mursal. Sannan na biyu suka ce kuma annabi man ursila bi shar'in wa umira bi tablighihi ila qaumin muwafiqina, ila qaumin muwafiqina, wancan ila qaumin mukhalifina, mukhalifina fil aqidati, wannan muwafiqina fil aqida, kamar irin annabawan Banu Isra'ila wanda ake aiko su domin su jaddada aiki da attaurar da aka saukarwa Annabi Musa alaihi salatu wasallam. An aiko annabawa da yawa a cikin Banu Isra'ila, amma ba a ba su littafi ba. Masu littafi a cikin su kawai daga Annabi Musa sai Annabi Isa sai Annabi Dawud, amma duk ragowan suna jaddada. Yanzu mai littafin Annabi Sulaiman? Ai kaga ya aiki ne da abin da aka saukarwa Annabi Dawud na me? Na Zabura. To shi yasa sai zama wato akwai annabawan da suke da littafi, akwai kuma waɗanda suka zo su jaddada aiki da littafin da ya gabata. Wannan shine sahihin ta'arifi. Amma da can mukan ji an mana ta'arifi cewa ar-rasul man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi. Wai annabi shine wanda ko a manzo shine wanda aka yi masa wahayin shari'a Kuma aka ce ya isar da ita. Sai ce annabi man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bitabligh, wanda aka yi masa wahayi ba a ce ya isar ba, wato ya aiki da abinsa shi kadai. Wanda ko babu wanda Allah zai masa wahayi ya ce shi kadai, ga matarsa, ga 'ya'yansa, ga zuriyarsa, ga danginsa, ga masu buƙatar addinin, a ce shi kadai ya aiki da addini. Da haka wannan ta'arifin malamai sun soke shi, suka ce ta'arifin na farko shine daidai: annabi man ursila, man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi ila qaumin muwafiqina, war rasul huwa man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi ila qaumin mukhalifina. Alfarqu shine ila qaumin muwafiqina, ila qaumin mukhalifina. Ar-rasul shine man ursila ila qaumin mukhalifina, wannan man ursila ila qaumin muwafiqina. Shine duk aka duk annabi, duk manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ba ne wato ainihin manzo. Shi kaga man ka duba ayat da Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Arsalna, sai ce ko min rasulin wala nabiyyin. Arsalna, kaga ake an aiko kenan manzo, an aiko annabi. Kisa ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, cikin suratul Hajj aya ta 52. To sannan ba bambanci ta ɓangaren imani da manzanni da annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mun yadda da manzanni duka, ba za mu bambanta tsakaninsu ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kafirta waɗanda suke cewa sun yadda da wasu annabawa da manzanni, ba su yadda da wasu ba, ko su soki wasu, su ƙi karɓar wasu, ko su ƙi yarda da wasu. Shine ta'ala ce innal ladzina yakfuruna billahi, haƙiƙa waɗanda suke kafircewa Allah, wa rusulihi, suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu, kuma suke son su bambanta bainallahi wa rusulihi, tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, mun yadda da wasu, wa nakfuru bi ba'd, mun kafircewa wasu, wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila, suna son su samu tafarki tsakanin haka. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Haka kenan wajibi ne mu yadda, mu gamsu, mu karɓa, mu yadda da dukkan annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika jakada ga kowace al'umma, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun. A cikin suratul Nahl aya ta 36 ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. A suratul Fatir aya ta 24 ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun. Babu wata al'umma face sai Allah ta'ala ya aika mata mai gargaɗi, ya aika mata mai wa'azi, ya aika mata mai karantarwa. Manyan ayyukan annabawa shine na farko, wato albalagul mubin. Babban aikin annabawa shine albalagul mubin, isarwa. Rusulan mubashirin wa munzirin, ya ayyuhar rasulu balligh, allazina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Waɗanda suke ida saƙon Allah kuma suna jin tsoron Allah kaɗai, ba sa tsoron kowa sai Allah, to su ne annabawa. Sannan abu na biyu da annabawa suke da shi shine wato al-inzar wa tabshir. Aikin annabawa shine bushara da aljanna da kuma gargaɗi. Aikin annabawa bushara da gargaɗi. Bisa ake cewa rusulan mubashirina wa munzirina. Marsan ila menene mubashirina wa munzirin? Allah ya ce su masu bishara ne da aljanna, masu gargaɗi ne da wuta. Da haka aikin annabawa na biyu shine wato gargaɗi wa waɗanda suke sabawa da kuma bishara ga waɗanda suke yin daidai. Su yi bishara aljanna ga masu bi, su yi gargaɗi ga masu sabawa cewa su kiyaye kansu da shiga wuta. Daga cikin aikin annabawa akwai wato gyara aƙidu, wato su tabbatar da tauhidi. Shi sa kowane annabi ya zo yake cewa ani ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah subhanahu wataala. To wannan aiki ne na annabawa. Akwai tazkiyatun nufus, Daga ciki akwai islahin nasu wa tazkiyatun nufus. Aikin annabawa su tsarkake wa mutane zukatansu, su gyara musu ɗabi'unsu da halayensu, su kyautata musu rayuwarsu. Sai siyasatul umma, su gyara, su tsayar, su daidaita rayuwar al'umma akan waɗannan tuwasu guda huɗu da kowane annabi yake zuwa da su. Tushe na farko shine al-aqaid al-islamiyya. Kowane annabi ya zo da tauhidi. Kowane annabi ya zo ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya raba su da shirka. Ya kira su zuwa ga musulunci, ya raba su da kafirci. Ya kira su zuwa ga adalci, ya raba su da zalunci. Ya kira su zuwa ga ilimi, ya raba su da jahilci. Ya kira su zuwa ga haɗin kai, ya raba su da rarrabuwa. Ya kira su zuwa ga gaskiya, ya raba su da ƙarya. Wannan annaba sun yi ittifaki akan wannan kiran. Sannan abu na biyu shine al-ibadatul islamiyya. Anan ne ake samun bambanci a wajen shari'u. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi da irin nau'in shari'arsa, amma akwai abin da zaka ga annaba sun yi ittifaki a kansa, sai dai a samu bambancin kaifiya, kamar tauhid, kamar sallah. Sannan abu na uku shine al-mu'amalatul islamiyya. Wato cikin aikin annabawa akwai kyautatawa mutane zamantakewa. Kowane annabi ya zo da haƙƙin iyaye, ya zo da haƙƙin zumunta, ya zo da haƙƙin maƙota, ya zo da haƙƙin zamantakewa, ba cuta ba cutarwa. Wannan ƙadarin annaba sun yi ittifaki akan wannan ɓangaren. Sannan ɓangare na huɗu shine al-akhlaqul fadila al-islamiyya. Kowane annabi ya zo ya koyar da ɗabi'u da halaye masu kyau. Sun yi ittifaki akan wannan. Kowa ya ce a yi gaskiya, kowa ya ce a riƙe amana, kowa ya ce a yi adalci, kowa ya ce a cika alkawari, kowa ya ce a zauna lafiya. Kusan wannan ittifaki ne tsakanin annabawa. Duk hali mai kyau sun zo su kawayawa da mutane shi, su kuma kira su zuwa gare shi. Annabawa, a hadisin Abu Zar wanda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, duk da an samu saɓani tsakanin masu inganta hadisin da waɗanda suka za a fashi, domin ɗauki wannan suka inganta shi. Abu Zar ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, nawa ne adadin annabawa? Yace 100,000 da 20,000 da 4,000. 100,000 da 20,000 da 4,000 yawan annabawa. Yace manzanni fa? Yace 300 ne da yan kai. Yan kan za su iya kaiwa 17 ko 18 ko 19 ko 13, ma'ana daidai da yaƙin waɗanda da adadin wanda suka yaƙin Badar. Manzanni kenan. To amma a cikin waɗannan dama Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Akwai annabawan da Allah ya ce na baka labarin su, in ka duba Qur'ani zaka tarar da labaran su. Allah ya ce akwai kuma annabawan da ba sunan su ba labarin su. Su kansu wanda suka zo Alqur'ani din, akwai wanda mujarradin sunan su kawai aka ambata, ba a faɗi wa su da labarin inda aka aika su da inda suka je ba. Wasu kuma annabawan an faɗaɗa bayani a kansu, kusan ma sun cinye kaso kusan za ka iya cewa 3 cikin wato abin nan 10 na yawan labaran da Allah ya ba Alƙur'ani, duk a kansu ake bayani, kama Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da sauran annaba, su Annabi Hudu, su Annabi Saleh, su Annabi Shu'aib. Waɗannan an ba da kissoshinsu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Waɗannan annaba guda 25 ne wanda Ƙur'ani ya kawo wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Akwai Annabi Adam, an ambace shi sau 25 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Idris, an ambace shi sau 2 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Nuh, an ambace shi sau 43 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Hud, an ambace shi sau 10 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Salih, an ambace shi sau 9 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ibrahim, an ambace shi sau 69 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Lut, an ambace shi sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ismail, ya zo sau 12 Alƙur'ani. Akwai Annabi Ishaq, ya zo sau 17 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yaqub, ya zo sau 16 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yusuf, ya zo sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ayub, ya zo sau 4 a cikin Alƙur'ani. Akwai Zulkifil, sau 2 aka ambace shi. Akwai Annabi Yunus, sau 4. Akwai Annabi Shu'aib, sau 11. Akwai Annabi Musa, sau 136. Ya fi kowanne yawa. Akwai Annabi Harun, an ambace shi sau 19. Akwai Annabi Dawud, an ambace shi sau 16. Akwai Annabi Sulaiman, sau 17. Akwai Annabi Ilyas, sau 2. Akwai Alyasa'u, sau 2. Akwai Zakariya, sau 7. Akwai Yahaya, sau 5. Akwai Isa, sau 25. To amma shi Annabi Isa sunayensa sun zo kala uku ne. Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam. Almasihu an ambace shi sau 11, Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 24.
Yasa Allah ya ta maimaita Ibnu Maryam, dan Maryama ne fa, ba dan Allah ba ne. Dan Maryam ne, dan Maryam ne har sau 24. Isa ne, Isa ne sau 25. Almasihu, Almasihu sau 11. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da kalmar Muhammad an ambace shi sau huɗu, Ahmad sau ɗaya. Sai kira da aka yi masa ya ayyuhar rasulu sau biyu, sai ya ayyuhan nabiyu sau 14, ya ayyuhal muzammil, sai ayyuhal muddathir, ko kowanne sau ɗaya. Wannan su ne annabawa. Akwai waɗanda kuma sun zo Alƙur'ani ana da saɓani akan annabtarsu, kamar wato Zulƙarnaini, annabi ne ko sarki ne kawai? Akwai saɓanin malamai. Akwai Khadiru, wanda suka yi tafiya da Annabi Musa, wanda ake kiransa Haliru, Haliru. To shi annabi ne ko ba annabi ba ne? Akwai saɓanin malamai. Akwai wa qaumu Tubba, shi ma an kawo shi a cikin annabawa ne. Akwai Shis, wanda shi ya zo a cikin hadisi cewa yana cin 'ya'yan Annabi Adam. Waɗannan kaga su
Luqman.
Akwai Luqmanul Hakim, shi ma akwai magana cewa annabi ne ko kuwa ainihin wani bawan Allah ne. Waɗannan shi yasa a cikin 25 ɗin ba a sako su ba, saboda saɓanin da ake da shi tsakanin malamai akan wato annabtarsu, ko waliyai ne, malamai ne, masu wa'azi ne, masu karantarwa ne, ko su ma suna cikin layin annabawa. To kun ga ashe kenan da Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, tilka ayatullah, duk abin da muka karanto maka a baya ɗin nan ishara ce zuwa ga bu'ud T L ko K tilka. Na'am, T din shine ismu ishara, lamun din lil bu'd, kafun din mujarrad khitab. Ma'ana duk abin da aka karanto maka na ayoyin da suka gabata kaf ayatullah, ayoyin Allah ne. Natluha alaika bil haqqi, nake karanto maka su da gaskiya. Mun ce da gaskiya da aka ce ba'un din na lil musahaba ko lil bayan, ko dai an saukar da shi tare da gaskiya, ko kuma an saukar da shi shi gaskiya ne, abin da ke ƙunshi a cikinsa min al akhbar wal ahkam su ma duka gaskiya ne. Idan gaskiya ta shiga cikin labari, sai a ce wannan labarin gaskiya ne. Idan gaskiya ta shiga cikin hukunci, sai a ce wannan hukuncin adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala wa innaka laminal mursalina. Allah ya ce kana cikin manzanni. Da haka wannan aya tana da fa'idodi masu yawa. Daga ciki akwai isbatu ayatillah, tabbatar da ayoyin Allah ta'ala. Mun ci akwai al'ayatu shar'iyya, akwai al'ayat al-kauniyya, ko al'ayatul mar'iyya da al'ayatul masmu'a. Ayoyin Allah suna nan wanda suke na hukunce hukunce ayi a bari, da kuma ayoyi na halittun Allah da suke nuna samuwa Allah. Walillahi fi kulli taskinatin wa taharikatin abadan shahidu, kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Sannan wato abu na biyu shine da muke koya na fa'idodi a wannan aya shine wato Alƙur'ani abin karantawa ne. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Tilawa mun ce ma'anarta akwai tilawa da ma'anar ittiba, akwai tilawa bi ma'anar qira'a, akwai tilawa da ma'anar faham wa tadabbur. Kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Kenan Qur'ani ba za ka amfana da shi ba sai ka ci moriyarsa ta ɓangare uku: tilawatan wa fahaman wa amalan. Idan ka iya tilawa, to ka ɗauka so ɗaya. In ka fahimta, ka ɗauka so biyu. In ka yi aiki, ka ɗauka so uku. Kenan tilawa kaɗai ba za ta fidda kai ba sai ka fahimta. Fahimta kaɗai ba za ta fidda kai ba sai ka yi aiki. Shine liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Allah ya sa mu iya karatun Qur'ani, mu fahimce shi, kuma Allah sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Sannan abu na uku shine Alƙur'ani gabaki ɗayansa gaskiya ne, kuma daga Allah aka saukar da shi, da yake cewa natluha alaika. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, almanqulu ilaina tawaturan, almaktub fil masahib min awwal suratul Fatiha ila akhir suratul Nas. Alqur'ani dukan ayoyin Allah ne, kuma dukansa gaskiya ne. Shi yasa Qur'ani in ka riƙe shi, malam, ka samu ɗaukaka. In kana yawan karanta Qur'ani, zaka ji imaninka yana ƙaruwa, darajarka tana ƙaruwa, ƙimarka tana ƙaruwa, matsayinka yana ƙaruwa. Alqur'ani daraja ne. Ku je ku karanta Qur'ani, ku fahimci Qur'ani, ku yi aiki da Qur'ani.
Za ka yi daraja duniya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. In kuka riƙe Qur'ani za ku yi albarka. Kitabun anzalnahu mubarakun, mubarakun. Allah ya cika shi da albarka. Karatunsa albarka ne, fahimtarsa albarka ce, aiki da shi ma albarka ne. Duk gidan da ake aiki da Qur'ani, duk unguwar da ake aiki da Qur'ani, duk mutumin da yake aiki da Qur'ani, duk ƙasar da take aiki da Alƙur'ani, duk jihar da take aiki da Alƙur'ani, sai kaga Allah ya bambanta da sauran waɗanda ba sa yi. Albarka aiki da Qur'ani, haddi ɗayan aka yi na Alƙur'ani ya fi ai kwana 40 ana tafka ruwan sama.
Allah.
Saboda albarkar Qur'ani. Saboda haka wannan shine shi sa duk abin da ya rabu Qur'ani sai kaga yayi girma. Yanzu misali Baitul Izza a saman ina take? A saman duniya. Baitul Izza wani gida ne da ko wani guri ne wato da Allah ya saukar da Qur'ani a gurin kafin a sako da shi duniya. Wannan gurin yayi daraja ne saboda an saukar da Qur'ani cikinsa. Sannan Makka da Madina ta fi ko ina daraja a duniya saboda me? An saukar da Qur'ani a Makka, an saukar da Qur'ani a Madina. Sannan watan Ramadan ya fi kowane wata daraja saboda me? Unzila fihi alquran. Sannan daren Lailatul Qadari ya fi wata dubu, ya fi wata dubu. Saboda me yasa ya fi wata dubu? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kun ga Makka ta yi daraja saboda Qur'ani, Madina ta yi daraja saboda Qur'ani, shahar Ramadana ya yi daraja saboda Qur'ani, daren Lailatul Qadr ya yi daraja saboda Qur'ani. To haka nan kuma wato al'umman Annabi ta yi daraja saboda an saukar mata da Alqur'ani. Annabinmu ya fi kowane annabi saboda an saukar masa da Qur'ani. Jibril ya fi kowane mala'ika saboda ya kawo Alqur'ani. To majalisin da ake sauraron Qur'ani da karatunsa ya fi kowane majalisi daraja. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Idan ka zo majalisin Qur'ani ba za ka tashi ba sai ka ci moriyar, ka ci garabasar wasu darajoji guda huɗu aka makalla. Ashe ko daga ina ka taso, dukkan ku nan ba hula ɗin nan, ashe albarka ce take ta zuba akan. Illa nazalat alaihimus sakinatu.
alaihim
Ka duba bambanci tsakanin ɗanka mai karatun Qur'ani da wanda baya, za ga bambancin nutsuwarsu. Yanzu ba majalisin Qur'ani ba, wani daga gabas, wani daga yamma, wani daga kudu, wani daga arewa, wani kusa da wani, amma ba turereniya, ba turmutsetseniya, ba matsetseniya, an yi tsit an nutsu. Nazalat alaihimus sakinatu ke wa ghashiyatuhumur rahma. Sannan rahama na nan na kwararowa, tana ta zubowa rahama inda ake karanta Qur'ani. Wa ghashiyatuhum wa haffat humul mala'ikatu, mala'iku na nan sun mana sau sau sun kewaye mu. Sannan wa zakarahumullah. Allahu akbar. Wanda tace darajar ƙarshe, zakarahumullah. Allah zai ambace su da wani da wani, duk Allah sai ya kama sunan wanda suke halartar inda ake koyar da Qur'ani. Wannan ta fi kowace daraja girma. A cewa Allah ya kama sunanka ya ce har da wani da wani duk ku sa shi cikin wanda zan wa gafara.
Allah.
Zakarahumullah. Sannan duk wani ilimi a duniya na Qur'ani ya fi shi, dan ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi daraja ku wanda ya koyi Qur'ani yake koyar da Qur'ani. Kai a filin alkiyama ma sai an bambance mahaddaci da wanda ba mahaddaci ba, dan ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Mahaddacin Qur'ani yana kujerarsa tana tsakanin mala'iku. Ta ce kai tashi daga cikin mutane kuma cikin mala'iku, saboda kana da hadda Qur'ani kuma kai aiki da shi. Don an shiga aljanna ma za a ce mahaddatan Qur'ani su zo a ƙara musu daraja. Za a ce wa sahibul Qur'an iqra warattil, iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha.
Ayati.
Za a ce karanta kai sama, aya nawa gare ka? 100, to darajar ka 100. Nawa gare ka? 1000, to darajar ka 1000. Lokacin wanda ba shi da hadda mai yawa zai ciji yatsa. Kana makalla ayi ƙoƙari a haddace Qur'ani. Kuma yanzu Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Akwai wani malamin mu, shi yake ba mu labarin malamin su kuma. Shi malamin nasu da aya aya ya haddace Qur'ani. Aya aya yake kullum, amma kowace aya sai ya biya ta sau 1000, dama da carbinsa mai 1000 a hannu. In aka biya masa aya ɗaya aka yi madarasu, ya koma gefe ya dinga ja yana karanta, ya dinga ja yana karanta, sai ya biya ta sau 1000. A shekara 18 Ya haddace Ƙur'ani. Ba satu, ba kara, ba tilawa. Shine ana masa take thumma nazar, bai ƙara ba, iza tadayantum bai rage ba. Ma'ana iza tadayantum ita ce mafi tsawon aya da ya zo kanta, haka aka rubuta masa ita, ya je maimaita ta sau 1000. Da ya zo thumma nazar kuma aka rubuta ita ita kaɗai, ya je maimaita ta sau 1000. Bai ce nan tun da gajeriya ce a rubuta uku ko huɗu ba, kullum aya ɗaya yake yi. Da haka ya haddace Ƙur'ani a tsawon shekara 18. Da haka malamai sun yi izu 60, suka sa alamomin izu 60. Wannan izu izu ɗin ai alama ce ta malamai, suka sa izu izu saboda mai sanya haddace Ƙur'ani a wata 2 sai dinga yin izu izu. Kuma suka sa alama ta biyu, sunanta alamar nusufi. Nusufi shine rabin izu, 120 ne nusufi. In kana son ka haddace Ƙur'ani a kwana 120, wata 4 kenan. Sai kuma suka yi alamar rubu'i. Ita kuma rubu'i shine an raba izun huɗu, an raba shi huɗu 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 sau 60 ya zama 240 ko? 240. To in kana son ka haddace Ƙur'ani a wata nawa kenan? Wata 8. Sai ka dinga yin rubu'i rubu'i. Sannan kuma suka yi tumuni, tumuni ɗaya, 1 over 8 shine tumuni, 1 over 8. Ma'ana kowane izu an raba shi takwas, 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 takwas sau 60 nawa kenan? 480. 480. Shi kenan za ka yi shekara ɗaya da kusan rabi sannan ka haddace Ƙur'ani idan kana yin sumuni sumuni. Kar makalla, wannan dabara ce ta koyon Ƙur'ani, shi yasa aka ɗiɗɗiga izu, aka ɗiɗɗiga nusufi, aka ɗiɗɗiga rubu'i, aka ɗiɗɗiga sumuni don ka ji daɗin hadda. Saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A je a kama Ƙur'ani a ga abin mamaki. In kuma mai shafi shafi zaka yanzu akwai shafi ba shafi shafi, akwai shafi 604. Kullum sai kai shafi guda. In takarda takarda za ka yi kwana 300 kenan da huɗu da biyu za ka yi. Kwana 300 kullum takarda ɗaya ka biya ta sau 200. Gobe ka biya ta sau 100, jibi sau 50, jibi gata sau 30, citta sau 20, sau 10 za ga ta zauna gangaran. Sha Allah. Da haka a dage. To shine ma'anan wannan cewa annal qur'ana kulluhu haqqun min Allah wa nazilun bil haqq. Qur'ani dukkaninsa gaskiya ne, kuma sannan ya sauka da gaskiya. Don ba bil haqqi din lil musahaba wal mulabasa, shine ma'anan fa huwa nazilun min indillahi haqqan. Daga gurin Allah Qur'ani ya zo tabbas. Huwa kadhalika mushtamilun alal haqq. Sannan duk abin da ya kunsa a cikinsa, abin da kake karantawa kawai gaskiya kake karantawa. Walaysa fi kadhibun fi akhbarihi, babu ƙarya kwata-kwata a cikin Alƙur'ani. Wala jawrun fi ahkamihi, babu zalunci ko kaɗan a cikin kwance-kwancensa. Ko ku yi aiki da Ƙur'ani ko ka ku yi aiki da Ƙur'ani, shi dai Ƙur'ani gaskiya ne kuma yana jiran ku. Bal ahkamuhu kulluha adlun, hukunce-hukuncen Ƙur'ani dukan adalci ne. Wa akhbaruhu kullaha sidqun, haka nan labaran Ƙur'ani duka sidqun, gaskiya ne. Sannan kuma min ha isbatu risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan aya Allah ya tabbatar mana da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa innaka, yasa inna tabbas, dalle, dahir, haka ne, haƙiƙa. Haka malam suke fassara mana inna. Ce inna, ka san fassara inna? To lalle, tabbas, dahir, haƙiƙa, haka ne. Ma'ana abin da babu kokonto a cikinsa. Innaka, alkaf ya'udu ila nabi sallallahu alaihi, kai, inji Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi khitab na girmamawa, laminal mursalin, kana cikin manzannin Allah. Zaka da kawo wanda suka ce lasta mursala, suka ce kai ba annabi ba ne, Allah ya ce to kai annabi ne tabbas. Wanda za su bi su bi, wanda ba su ba su tattara su tafi wuta.
Na'am.
To sannan wannan aya ta tabbatar mana innaka laminal mursalina, cewa akwai manzanni kenan da yawa, kamar yadda muka kawo guda 25 a cikin Alkur'ani, da kuma waɗanda Allah ya ce bai ma ambace su ba, da ya ce minal mursalina. Sai na nuna mana mursal cewa akwai sharuɗa guda huɗu kafin a samu wato mursal. Sai an samu mursil, sai a samu mursal, sai a samu risala, sai a samu mursal ilaihim. Ma'ana sai an samu mai aikowa tukunna, sai an samu mai kawowa, Sai an samu abin da aka bashi ya kawo, sai kuma an samu waɗanda aka ce a kawowa. Su aka ce a kawowa?
Mutane da aljanu.
Mutane da aljanu, don su Allah ya dora ma nauyin aiki da shari'a. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu su bauta. Kuma an ƙofa annabta, babu wani wanda zai zo da sabuwar annabta ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya kunyata su saboda ba su zo da hujja ba, su da aya ba. Za ka wa Allah da ƙarya, Allah ya ko kace daga Allah abin da yake ba daga Allah yake ba. Shi yasa mu sai da lokacin da ya ce annabi wa anta nabi.
Na'am.
Wai annabi ya rubuta wasiƙa, ni annabi ne, kai annabi ne, wallahi ba kai ta kawalla dai ka. Sai annabi alaihi salatu ya bashi amsa, ya ce innal arda lillahi yusuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin lillahi ila musailamatil kadhab. Shi cha min musailamatil rasulillah ila Muhammad rasulillah. Ina nan sai ya masa da amsa min Muhammad rasulillah ila musailamatil kadhab. Inna shi ya ce al ardu baini wa bainaka, shi kuma ya ce al ardu lillah. Yace al-ardu baini wa baini, shi kuma ya ce al-ardu lillah yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa ta Allah ce, ba tawa bace, ba taka bace. Yana gadar da ita ga wanda ya ga dama daga bayinsa. Kai daga gani ka san waye annabi a ciki, da gani irin guntun da kowa yi. To sai Allah ya nike shi, ya wulaƙanta shi, ya zama bawa ne ma ya kashe shi. Domin Wahashi da ya kashe Hamza yana cikin damuwa. Bayan ya musulunta sai a dinga nuna shi, kun kai shi, shi ya kashe Hamza, eh wallahi shi ya kashe Hamza. Abin yana masa ciwo. Sai ce Allah ka kawo wata dama da zan goge wancan sunan nawa a sunan qatil Hamza. Sai ko yaƙin Hunain, abin nan, wato yaƙin abin nan ya zo ya mama, aka zo aka yi yaƙin Musailamatul Kazzab. Allah ya bashi nasara, ya kashe Musailama. Sai ya dinga cewa ana qataltu Musailama, ana qataltu Musailama. Shikenan daga nan sai aka daina kiransa qatilu Hamza, ya koma qatilu Musailama. Sai yake cewa hazihi bitilka, wannan ta goge waccan, wannan ta goge wancan. Sai kuma wani al-Aswad al-Ansi al-Yamani, shi ma kowane shirgegen ƙato ya bayyana a Yaman, ya ce wai shi ma annabi ne. Shi ma dai mabiyansa ne ma suka kashe shi, suka fulla kansa. Ana taron suka wullo kan cikin jama'a, kowa ga kan sai gudu ta aka tarwatse. Shi ma daga nan maganan annabtarsa ta ƙarya ta watse. Sai kuma Ɗulaihatul Asadi. Ɗulaihatul Asadi shi ma kawai sai ce shi annabi ne. To amma shi da wuta ta yi wuta, sai ya rubuta wa sai na Abubakar cewa ya tuba, ya tuba, ya janye magana annabta, ya tuba, ya janye, yanzu ya tabbata shi ba annabi ba ne, ya janye. Kuma duk da haka ka san kai abu mara kyau sai a ta kallon ka da shi, duk da shi ko a ce ka shi wai da ta shi annabi. To sai ya ce yana son ya tabbatar da mutane gaskiyarsa, sai ya tafi yaƙi a can ya shahada a ƙasar Sham. Sai kuma ta mata ita ma Saja at-Taghlibiyya, kawai mace ma kawai sai ta goshi iska ta ce ita ma wai annabiya ce. Aka samu wani cikin ko Musailama ne ya aure ta, auren annabi da annabiya, ya aure ta. Ita ma da wuta ta yi wuta ta tuba, ta tuba, ta ce ta janye, ta dawo ta musulunta, ta kuma shiga addinin musulunci, ta samu wani ya aure ta, ta zauna lafiya. To kun ga waɗannan. To haka nan zaka ga a tarihi annabi alaihi salatu wasallam ya ce za a samu mutane kusan 30 da za su yi da'awar annabta. To an yi ta samu a ƙarni bayan ƙarni, wani ya daki kirje ce shi annabi ne, ka ji ɗif, Allah ya ɗauke wutarsa, Allah ya share shi, Allah ya wulaƙanta shi. Ba yadda za ka kai da'awa annabta kai ba annabi ba ne na gaskiya, Allah ya ƙyale ka domin ya kare bayan su kasu faɗa tarkonka. Kuma annabawa Allah yana sa musu aya da mu'ujiza wacce za ta bambanta su da sauran mutane. Kuma ita kanta mu'ujizar da abun mamaki duk da guda tara ne, abin da ke faruwa na mamaki a duniya guda tara ne, amma kuma ana gane na annabi. Na farko abun mamaki da ke faruwa shine al-irhasat. Al-irhasat shine abubuwan da annabi ke bayyana a hannunsa kafin a bayyana annabtarsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina tafiya Wato sai in ji dutse yana ce mun assalamu alaik. Dutse fa yana cewa assalamu alaik. Dutse yayi magana ya ce wa annabi assalamu alaik. A gona alama ce ta me? Ta cewa shi annabi ne. Sannan kuma yana tafiya girgije na masa inuwa. Da abubuwa da ake ta gani na ban mamaki suna nan a cikin asira annabawiya ta Ibn Kathir, wanda Sheikh Albani ya taƙiƙin ta Sahihu Siratun Nabawiyya. Ka duba farko farkon littafin har zuwa shafi kusan 20, za ka ga abubuwan da suka bayyana masu ban mamaki da suke tabbatar da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a bayyana shi a matsayin annabi. Sannan sai al-mu'jiza ko aya, shine abin da ke bayyana a hannun annabi bayan an aiko shi domin ya tabbatar cewa daga Allah yake. Kamar abubuwan da suka faru ga wani mutum da ya zo yawa annabi sallama, sai annabi ya ce masa ni annabi ne. Sai ya ce to me zai ba, to kai yanzu ka ce kai annabi ne, to me shaida kai annabi ne? Annabi sai ya ce ga wata bishiya can, kira wata ce kace ta zo. Eh, ce eh. Kira ta, ya ce eh, je kace ta zo. Ya tafi gindin bishiya katuwa, ya ce ke bishiya, wancan yana kiran ki. Sai ta ɗago daga ciki ta karkaɗa jijiyarta ta fito sama kir ta ja ta tafi gaba annabi. Ya ce yaya? Sai ce ashhadu annaka rasulullah. Sai ce to ta koma inda take. Bishiyar ta sake ja ta koma raminta. Wannan menene?
Mu'jiza.
Mu'jiza ce. Akwai wanda suka ce sai annabi ya tsaga wata, ya ce wannan wata, wannan ainihin Allah ne, fitila Allah ce, me dan an tsaga ta kuma? Rikita rabata sa'atu wan shaqqal qamar, watan ya tsage biyu, suka ga haka guda biyu kuma ya ɗaya haɗi. Ya ce kai an yi a nan ko ba sihiri ba ne, bari mu tambayi sauran mutane da suke su gaya mana. Sai da aka waye gari suka ta jin labari cewa a wasu garuruwan ma an gani, sai kuma suka ce kai duk da haka tsafi ne. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Wato in ba Allah ne ya shirye ka ba, ko an nuna maka ayar ba ta maka tasiri, ba ta sa ka tuba. Shi yasa Allah ta'ala shi yake shirye da mutum. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Allah ya ce ku duba abin da ke sammai da ƙasa nan gaba ɗaya, amma da aya da gargaɗi ba sa amfana wanda bai imani ba. To wannan shine abu mamaki na biyu. Sannan akwai karama. Ita kuma karama an fi samun ta a hannun waliyan Allah. Waliyan Allah na gaskiya, allazina amanu wa kanu yattaqun, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Kamar Sayyidina Umar da ya kira Sariyatu, ya ce ya Sariyatul jabal al jabala. Daga inda suke zuwa inda Sariya yake babu sabis na kowane irin kamfani, amma ya kira shi ya ji kuma ya ji maganarsa kuma a kilomita ɗaruruwa. Wannan ai karama ce. Kamar kuma wannan Uwaisul Karni, wanda da ya addu'a nan take sai Allah ya karɓa. Wannan ita ma karama ce. Kamar sahabban da suka hau kan ruwa suna tafiya akan ruwa yadda sarki yake kamewa kan karagarsa ta mulki, wannan shi ma karama ce. Da sauran waɗanda Allah ya ba su karama saboda suna jin tsoron Allah kuma sun yi imani da shi. Sannan akwai kuma ma'una. Ma'una taimakon gaggawa ne da Allah yake ba bayinsa, kamar yadda Sheikh Usaimin ya kawo a cikin Sharh Aqidatu Tahawiyya ko Wasiyya ne. Wani bawan Allah dattijan arziki ya yi laftu akan jakinsa yana tafiya, sai jakin ya mutu bai karasa gida ba, kuma ga dare yayi ba mai ɗaukar masa kaya. Sai ce ya Allah, na san jakin nan ajalinsa ne yayi ka ɗauki ransa, amma ina neman wata alfarma, ka raya mun shi kawai kai mun kaya na gida. Shikenan kawai sai jaki ya girgiza ya miƙe da kaya a jikinsa, ya ci gaba da kora jaki har aka je ƙofar gida. Yana zuwa ya ce iyalansa, ku ɗauke kayan nan, jakin nan mushe ne. Alfarma na nema a wurin Allah ya raya mun shi don ya iso min da kaya na gida. Ana ɗauke kayan daga kan jakin sai rip ya faɗi ya mutu. Dama matacce ne, ɗan lokaci aka ƙara masa saboda wannan matsayin da Allah ya bashi. To ga wani ana kiransa ma'una. Sannan kuma akwai abin da ake kira wato shi kuma sihir. Wannan an fi samun sa kuma a hannun matsafa. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri ya dabaru ya nuna maka wani abu na ɗaukan hankali, wannan dama bata ne. Sannan akwai istidraj. Al-istidraj shine Allah yake wa irin su Dajjal. Dajjal ya ce sama ta ruwa, ta ruwa, ƙasa ta fito da tsirrai, ta fito da shama, kuma duk istidraji ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sannan kuma akwai ihana. Ihana kuma Allah ya maka akasin abin da ka nema dan ya wulaƙanta ka. Da Musailamatul Kazzab ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rijiya ta kafe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa ruwa, aka kawo ruwa ya alwala da ruwan, ya ce a zuba, ana zuba sai ruwa ya bubbugo. Sai ce ni ma zan iya wannan, ku samu mun kafaffiyar rijiya.
Aka samu rijiyar da bata gama kafewa ba, akwai ɗan danshi danshi, ya alwala yana zuba sai ta kafe ta bushe. Ya ji an ce wani mutum idansa ya zazzago a wajen yaƙi, Abu Qatada, ana yaƙi aka balle masa ido. Annabi ya kama idan ya murza ya mai da shi cikin ƙwayarsa ya zauna. Sai ce ni ma a samu mai ciwon ido. Yana taɓa idan sai idan ya makance. To wanda shi ake kira ihana. Akwai kuma sha'awaza. Sha'awaza shine rufa ido. Su yan rufa ido dabara ce suke kawai abin nan, sai mutum ya samu farar takarda, sai ya sa kendir, sai ya rubuta Allahu a jiki. In ya ka sai ce me a jikin takardar nan? Jama'a ba komai. To ku barbada ƙasa, ana wurin ƙasa ya ga sunan Allah ya fito. Ashe abin nan ya sa wani rubutu, abin nan danko danko ya sa, da aka zuba ƙasa sai ƙasar ta kama jikin dankon. Ko mutum ya je jikin bishiya ya sa ƙarfe ya karta Allahu akbar ko la ilaha illallah. Bayan kwana 2 sai kaga gurin yayi tsiro, sai kaga la ilaha illallah ya fito. Sai ce ga wata bishiya nan ta fito da sunan Allah, jama'a je a ci ganyenta za a samu albarka. Sannan akwai al-mukhtara'atul asariya, shi ne kirkire-kirkiren zamani. Yanzu kun ga nan muna yin abu ana kallon mu, nan ana ɗauka, can ana ganin mu kai tsaye. Wannan abin da babu shi. Nan shekara 100 ka koma baya ka ce wannan abin zai yi, ca za a yi ƙarya ne. Amma kuma gashi na Allah cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin da ya bashi, gashi na Allah ya kawo fasaha a duniya iri-iri, ana amfani da ita a hau jirgin sama. Yanzu ka ce wani za ka iya yin sallar isha a Gombe, ka hau jirgi ya kai ka Saudiya, maka kai asuba. In ka gaya mutumin da ya shekara 100 da wuce ta zai kai impossible. Amma kuma wannan zai yi yanzu ko ba zai yi ba?
Aba,
Za ka iya yin isha a Gombe, ka hau jirgi ya kai ka Saudiya, kai asuba a can. Amma a da an ka faɗi wannan, ko a tafsiri kake yi, masu jin tafsirin tashi za su watsi. Ina jin malam ya bugu ko ya buge. Amma ga Allah kawo zamanin da hakan ke faruwa. To anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah ya yafe mana. Muna da manyan baƙi daga Jama'atu Nasrul Islam. Jama'atu Nasrul Islam ita ce babbar tuta, babbar rumfa da dukkan musulmin Najeriya suke ƙarƙashinta. Ita ce ƙungiya farko-farko wacce ta haɗe sarakuna da alƙalai da manyan malamai, duka suna cikin Jama'atu Nasrul Islam, wato jama'a masu taimakon musulunci. To reshen jihar Gombe shine suka kawo mana ziyara wajen wannan tafsiri. Ya kamata mu marabce su aiko, mu musu barka da zuwa, musu sannu da zuwa, kuma musu addu'a ta alheri, kuma musu fatan alheri. Da tijanmu ne na arziki. Ga suna a bayana, ba a miƙo min sunayen waɗanda suka zo ba, amma muna musu fatan alheri da zuwan su baki ɗaya. Sakatare to ya zo ya gabatar da waɗanda suka zo. Ka zo a sakatare, bismillah. Wai sai a faɗi duk suna waɗanda suka zo don a yi musu addu'a, kuma jama'a su san da waye da waye suka kawo mana wannan ziyara mai girma.
Zai zauna ne.
Wayar ba za ta zo ba, sai dai ka iso nan.
Ko?
Alarama zai baka kujerarsa sai ka zauna a kai. Barka da zuwa. Ga sakatare nan zai gabatar mana da tawagar da suka kawo mana ziyara. Da an rubuto sunan ne sai gabatar da su ɗaya bayan ɗaya, amma na gaba a rubuta suna ba. Shi ko sakatare dama duk wanda ke memba ya san sunansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan abin nasu ya suke cire shi ne ni kam?
Kujera ce wanda ba kowa ne zai iya zama a
Sai sakatare.
Sai wanda aka alfarma. Saboda haka alfarma da ake wa sakatare na jama'a yana godiya, amma shi ba alfarma.
Zan ba shi.
To ranka ya ne Sheikh Ibrahim Daurawa, wanda kuma shi ne malami wanda yake gudanar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, A tarihin Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe da kuma ƙasa baki ɗaya. Domin babanmu marigayi Alƙali Yaya shi ne babban mataimaki na Jama'atu Nasril Islam a nan jihar Gombe. Shi ke taimaka mai martaba Sarkin Gombe har Jama'atu ta kai inda ta kai. Saboda haka wannan zuwa da muka yi, mun zo gida ne, ko da yake takardar mun rubutawa da'awa, amma da'awar ta Jama'atu ne. To, bayani mutanen da muke tafe da su, akwai shi na farko Mufassir Barista Aliyu Hammari, wanda shi ne jami'i mai gudanar da tafsiri a masallacin Modibo Buba Yero, ƙofar mai martaba Sarkin Gombe, kuma shi ne jagoran wannan tawaga. Muna tare da shi.
Ai sai a miƙe a gaisa. Assalamu alaikum. Ga shek nan kuma barista kuma shek kuma mufassir.
Yau na kusa da shi akwai shi yayana Alhaji Hamidu Muhammad Yagede, Sarkin Gabas ɗin Gombe, kuma
Na Sarkin Gabas ɗin Gombe.
Jami'i mai yada labarai na Jama'atu Nasril Islam a nan jihar Gombe.
Alhamdulillah, an ga Sarkin Gabas ko? To na yamma ma yana nan da na kudu da na arewa. Na'am.
A yanzu ya zo, muna tare da shi a tawaga, amma aikin da sarkin malaman Gombe zai yi, wanda Allah ya kaddara yanzu haka yana fada, suna tare da mai martaba, saboda wasu ayyuka bai samu zuwa ba. Shi Alhaji Hamidu Yagede, in aka zo wannan aikin da zai yi, shi Alhaji Hamidu Yagede shi zai yi shi. Sai wanda yake kusa da shi akwai Alhaji Abubakar Siddi Hashidu.
Alhaji Abubakar.
Ma'ajin Jama'atu Nasril Islam.
In an ce ma'aji mai kenan? Ya ajiyar kuɗi, wato duk kuɗin Jama'atu yana hannunsa. Na'am.
Akwai shi babban na'ibin limaman masallacin Gombe, Alhaji Pindiga, wanda Shine na
Na Alhaji Pindiga. Na Alhaji Pindiga.
Na kusa da shi
Sheikh, babban limami kenan ko? Masha Allah.
Akwai shi Ahmad Muhammad Na'ibi.
Ahmad Muhammad Na'ibi.
Ɗalibi.
Ɗalibi, na.
Kuma ɗaya daga cikin na'ibai na babban masallaci.
Masha Allah. Barka da zuwa, Barka da zuwa.
Sai wanda yake kusa da shi, shi ma na'ibi ne na uku.
Na'ibi na uku.
Biyu.
Na biyu.
Shi Alƙali Baba Abubakar.
Alƙali Bakar. Alƙali Baba Abubakar shine na'ibi na biyu tayi.
Akwai darakta na 'yan agaji, a chairman na 'yan agaji na jihar Gombe.
Na darakta na 'yan agaji, chairman na 'yan agaji.
Baji Abubakar.
To, a sha Allah.
Akwai wanda yake zanne, shi darakta na 'yan agaji, Alhaji Musa.
Alaikum assalam, Alhaji Musa.
Muhammad.
Alhaji Musa Muhammad, darakta 'yan agaji.
Ina ga sai shi sakataren mulki, admin sakatare Umar Muhammad Bello.
Na Umar Muhammad Bello.
Su ne wanda muke tare da su.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Ok, akwai mataimakin murshid, ban gan shi akan kujera ba.
Sai gashi can. Mataimakin murshid kenan. Baka faɗi sunansa.
Malam Musliu Aminu.
Malam Malam wa?
Pindiga. Malam Musliu Aminu.
To.
Umar Pindiga.
To malam, barka da zuwa. Da sunan malam ko? To.
To, akaramakallahu, mun zo ne musamman saboda mu kawo maka ziyara a matsayinka na mai tafsiri a wannan jiha tamu ta Gombe, mai tafsiri a ƙasa baki ɗaya, kuma mai tafsiri a ko'ina a duk duniya, domin ba inda ba a sauraron ka. Saboda ka mun zo mu samu ma wannan barruki na wannan ilimi da kake yaɗawa, ilimi kuma na Alƙur'ani, na addinin Musulunci, wanda yake kawo cikakken haɗin kai da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta ta Gombe.
Ƙaunar da kake wa jihar Gombe, ba don ƙaunar ba, da watakila ba za ka zo nan ka ci gaba da bana tafsiri ba. Mun san irin ayyukan da suke gabanka, amma duk da haka sai ka samu lokaci a duk shekara ka zo ka tsaya a nan saboda jama'a su amfana kuma a bar baya mai kyau, domin rayuwarka abun koyi ne. Muna maka godiya, kuma za mu ci gaba da yin addu'a wannan abu kada ka gajiya ya ɗore. Mun san nauyin da gwamnan jihar Kano ya ɗora maka da kuma irin abubuwan da kake gudanarwa a Kano, amma duk da haka ka mayar da Gombe gidanka na ɗaya. Zan ce na ɗaya, amma na ɗayan yana Kano, amma Gombe fa ka ɗauke ta ita ma ta ɗaya ce. Kuma wallahi mu ma mun karɓe ka 100%. Allah kuma ya saka maka da alheri. Bayani na na ƙarshe a nan, kuma yadda muka zo, shi mufassir Barista Aliyu Hammari zai yi bayani. Idan ya yi bayani, akwai saƙon da aka zo da shi, za a gabatar da wannan saƙon. Wanda kuma zai tashi ya gabatar da saƙon shine shi sarkin gabas ɗin ɗan Gombe a madadin sarkin malaman Gombe wanda bai samu zuwa ba. Idan aka yi wannan, za mu roƙi shi babban malaminmu in akwai abin da zai faɗa ya faɗa. Wannan saƙon an yi shi ne kawai ba don wani abu ba, domin ƙara ƙulla danƙon zumunci da kuma sanin muhimmancinka. Amma fa ba saƙo na wani abu ba ne, a'a, saƙo ne wanda mun san bai kai komai ba a matsayinka na mai gudanar da tafsiri a wannan ƙasa ta mace ƙasa baki ɗaya. Allah kuma ya saka maka da alheri. Ina ga da wannan zan tsaya, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Mu ma ziyarar da ka kai mana muna maka godiya, domin kai ka fara ziyartar mu a wannan shekara ta bana. To samun irinka kuma sai dai ɗaɗɗaya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Muna godiya, sakatare.
Kujerar Alaramma.
Mun gode, Allah saka alheri. Allah saka alheri. To alhamdulillah, yanzu za mu saurari mufassir a domin ya gabatar da jawabi na wannan bataliya ko wannan tawaga mai girma ta kawo mana ziyara. Wannan wata abun wata tattaunawa da muka yi da shi mufassir, ya ce kaga ni ina wa dattijai tafsiri, kai kana wa matasa tafsiri. To shi yasa kai sai kai ta ja kana ta zuba. Ni ko dama da yake dattijai ne, an gama komai ibada aka mai da karatun nan a bakin rami ake duk gaba ɗaya mafi yawa. Yasa nake lallaba su karatunmu na ibada, ba na jijjiga sai da kake ya ce ba na jijjiga sai da kake jijjiga matasa. Malam, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mai girma mai daraja malaminmu, shehinmu kuma murabbinmu, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, komanda na Hizba na jihar Kano kuma Grand Commander na Hizba na Najeriya gaba ɗaya. Alaramma da yake ja masa baki a wannan masallaci mai albarka, 'yan majalisar tafsir, 'Yan tawaga ta Jama'atu Nasril Islam, 'yan agaji na Hizba da muka taras a nan da kuma 'yan agaji na Jama'atu Nasril Islam, 'yan jarida da muka taras da wanda muka zo tare da su, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda sakatare na Jama'atu ya yi bayani cewa mun kawo ziyara ne dalili guda biyu. Dalili na farko, mu zo mu yi godiya akan ziyara da malam ya kai mana farko-farkon watan nan bayan zuwansa. Masa godiya da jinjina da fatar ya dawo lafiya, kuma mu yi addu'a ziyara da ya kai Allah ya sa a mizani ayyukansa kyawawa. Sannan na biyu kuma mu ƙara kulla zumunci tsakanin Jama'atu Nasril Islam da wannan majalisa na tafsir a wannan masallaci mai albarka, musamman ganin himma da malam yake yi. Bana ba mu sa ran zuwan malam ba, kamar yadda mun kula cewa dokta shi ya yi na waɗansu kwanaki, mun ɗebe tsammanin zuwansa. Dalili shine Allah ya ƙara jarraba shi da ƙarin nauyi kan nauyi, tare da cewa ya taɓa yi, yana kwamanda na Hizba kuma ya zo ya yi tafsir. To amma na banan soyayyarsa ba a Kano ba, ba a Arewa ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba, duk duniya soyayyar ta ƙaru. Don haka alaƙarsa da mutane da nauyi da yake kansa ya ƙaru. Na gaya masa cewa waƙi'ar da ta faru a Kano bushira ce al'ajila. Dama kullum malami mai tsoron Allah idan ya shiga wajen sarakuna ko ya shiga wajen gwamnati, to dole Allah ya jarraba shi, don Allah yana da kishi. In ka sa shi a ranka kana bin umarninsa, to zai gwada shin nasan nan ka haɗa da wani ko nasan ka fifita akan kowa. Mun ga Annabi Ibrahim da Allah ya ɗora masa jaraban son ɗansa, sai ya jarrabe shi da cewa ya yanka ɗan don ya gani cewa in ya yanka ɗan to ya nuna Allahn kurum shi ne a ransa. Kaga yi attempting yanka ɗan, Allah ya ce a jarrabawa ce kawai kuma ka ci ta. Haka nan Bishirul Hafi, wadda Imam Zahabi ya kawo tarihinsa a cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 8. Asalinsa ɗan sharholiya ne, gidan molo ya buɗe ana ta kaɗe-kaɗe da rawe-rawe da karuwai da sauransu. Sai wani ya zo ya sallama ana cikin kaɗe-kaɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gidan shaye-shaye da molo ne, waye wannan? Ya tura wani yaro kusa da shi, ka je ka duba wa yake sallama. Ya je ya duba, ya ce ya kake sallama a gidan sharholiya? Ya ce a'a, tambaya ce kawai na zo na yi, shin wanda ya gina gidan nan ɗa ne ko bawa? Ya ce a ɗa ne daga cikin 'ya'yan garin nan kuma manya. Zai ce eh, gaskiya ne, gaskiya ne, lalle kuwa ɗa ne ya haihu. Inda bawa ne da ya yi ladabi irin na bayi, da zai yi tinƙaho ya buɗe irin wannan gida na baɗala. Sai ya juya ya tafi. Da yaron ya dawo sai Bishir yake tambayansa, menene mai sallaman nan ya ce maka? Sai ya ce gashi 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 abin da ya ce. To shi sai magana ta kama hankalinsa, ana nufin wato yana so ya yi ƙarfin hali ga Allah kenan. Sai Bishir ya bi shi ba takalmi, yana gudu saboda ya je ya tarar da shi. Daga nan al'amarin Bishir ya canza. Bishiru ya kusanci Allah. Sanda ya kai ga Bishiru yana cewa laisal hadisu min uddatil mauti, karanta hadisi ma ba tanadin mutuwa bane, saboda yadda ya shagala da ibada. Wata ran sai Sarki Ma'mun al'amura suka cakuɗe, ana neman shawara. Aka ce ai akwai Bishiru, ranka ya daɗe ka aika a kira shi, zai ba da gudumawa a masarauta. Aka aika Imam Ahmad bin Hanbal, wannan mai mazhaba da muke jin labarinsa, akan ya je ya kira shi. Ya zo ya same shi a bukkarsa yana sallah. Ya Jira shi ya gama sallah, ya masa sallama, ya ce Sarki Ma'amun ne ya ce in kira ka, ka zo ka ba da gudumawa a masarauta. Sai ya yi ta kuka shar shar shar, yadda ka san wanda aka ce masa mahaifiyarsa ta rasu. Ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Da ya gama kuka ya shafe hawayensa, sai ya ce hatta anta ya Ahmadu wa anta alimuna wa thiqatuna wa jabaluna. Har kai ka shiga masarauta haka, kana malaminmu, abin tinƙahonmu, abin dogaronmu. Innama ya ce rayuwar duniya ana neman ilimi, tutlabul ilmu litugraba bihi duniya la litutlaba bihi duniya. Ana neman ilimi don a guji duniya, ba wai don a shiga duniya. To sai ya ce ina da magana guda ɗaya, ka koma ka gaya wa sarki kar ya kuma kiran sunana sai mun sauka akan siraɗi lafiya, kar ya sake tunani. To kaga duk wanda ya kusanci da masarauta da gwamnati, to Allah zai jarrabe shi. To shine jarrabawan da Allah ya wa malam, kuma sai ya ci jarrabawa. Wannan jarrabawa ita ta kawo masa ƙaruwan soyayya da kuma nauyi na al'umma. Da yake Gombe tana ransa, ya taho kamar yadda ya saba, ya zo ya fara ba da tafsiri kamar yadda ya saba. Mu dai tun zuwa mu mun yi wajen minti 40 muna zaune, amma ba a ja aya ba. Mun samu an ja, yana ta tsage ba, yana ta irge-irge, annabawa an ambace su sau kaza, an yi kaza sau kaza, ana takabbarori. To irin salon tafsirinsa kenan, kuma irin tafsirin da ya karbu a wajen masu sauraronsa. To wannan ya sa ziyarar bana da muka kawo ta bambanta da wacce muka saba kawowa. Ranar 25 zuwa 28 ga watan 2, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, shugaban Jama'atu Nasril Islam na ƙasa, ya shirya National Conference akan malamai masu tafsiri. Shi mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar CFR, an aiko masa takarda cewa ya aika mutum uku daga nan Gombe. To ya aika mu mu uku, an yi taron a Yola, an gabatar da makaloli guda takwas. Babbar makala Professor Khalid, wanda shine General Secretary na Jama'atu Nasril Islam na ƙasa, shi ya gabatar da ita. Sai guda bakwai wanda malaman an ɗebo wasu daga Kano, wasu daga nan Gombe, wasu daga Yola, Adamawa kenan, wasu daga Zaria, akan tafsiri, kamar abin da ake cewa ethics na tafsiri, qualities na malami, qualifications ɗinsa, alaƙarsa da masu sauraro, sannan matsalar da al'umma take ciki, musamman al'ummar Najeriya, na tsadan abubuwa. Ta yaya za a fassara tafsirin ya wayar wa mutane kai yadda za a gyara tattalin arziki a fita daga wannan tsada ɗin? A kansa aka gabata. To daga ƙarshe sai aka fahimci cewa malaman tafsiri akwai waɗanda suke ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi, ƙungiyoyin suna controlling ɗinsu. Akwai waɗanda suke zaman kansu, haka kawai sai mutum ya busa lasfika, ya kira 'yan midiya, ya ta karatu yadda yake so, ya faɗi ƙarya da gaskiya, ya ɗaga hankalin mutane, ya zuga mutane su tada hankali. To shine aka fidda tsari cewa malaman da aka yadda da karatunsu, aka auna karatunsu, aka ga masu sauraro 100% sun yadda da su, sun gamsu da su, kuma suna aiki da abin da suka faɗa, to a ba su takarda ta jinjina, wadda shi sarkin garin, a duk inda ake tafsiri, sarkin ya rubuta takarda ta endorsement, appreciation and support ga wannan malami din. Shine matakin farko kenan. Mataki na biyu, malamin da yake kuskure, ko da gangan yake bata ko kuma yana kuskure, idan ƙarƙashin ƙungiya yake, a ja hankalin ƙungiyar, ko ta gyara masa ko ta canza shi. Idan kuma yana ƙarƙashin Jama'atu, za ta iya masa magana, to sai Jama'atu ta masa magana ko ta nemi a canza shi. In bai yiwu ba, Gidajen radiyo da talabijin wanda suke sa karatunsa, sai Jama'atu Nasril Islam ta sa su daina sa wannan karatu, saboda gidajen radiyo iya kuɗinka iya shagalinka ne. Sai na huɗu kuma, wanda baya ƙarƙashin wata ƙungiya, ya fi tsare idonsa kuma zai buɗe lasfika ya sa 'yan midiya ya yi ta kwaɓa. To Jama'atu za ta tsaye da shi da ƙarfin gwamnati. Idan yana takaman freedom of expression, sashi na 38 na Constitution, Federal Republic of Nigeria as amended, to za a shiga kotu da shi daga ƙaramar kotu har kotun Allah ya isa. Ita ce kotu. A bara Jama'atu ta shiga kotu da irin waɗannan malamai daga ƙaramar kotu har aka je Supreme Court, kuma Jama'atu ta yi nasara. Wannan ya ba wa Jama'atu ƙarfin gwiwa cewa sai ta tsaftace tafsiri a Najeriya. A ɓangaren Gombe, shi mai martaba sarki ya ba mu dama cewa Jama'atu ta kula da wuraren tafsiri, ta tantance duk inda aka yadda da karatun mutum, to a rubuta masa takarda. Wannan takardar ita ce aka rubuta ƙarƙashin jagoranci shi mai martaba sarki, ita ce wacce za a miƙa wa malam. Fi ma labudda, in dai za ka yi maganar tafsiri a Gombe ne, to dole ka sa wannan majalisin a ciki, ka yadda ko ka fanɗare. Sannan waɗancan takardu guda takwas da aka gabatar, sarki ya ba da umarni a yi kwafi a ba wa kowane malami da aka amince da tafsirinsa, saboda shi ma ya taimaka wajen yaɗa wannan saƙonƙoni da suke ciki. Wannan ita ce manufar ziyarar tamu. Kuma sarkin gabas wanda ya kamata dama ya bayar sarkin malamin Gombe ne. To za mu taho, sarkin ya kira shi, yanzu haka yana fada. Shi sarkin gabas a madadin sarkin malamai zai miƙa wa malam wannan takardu ne, wanda shi ne zai kawo ƙarshen ziyarar tamu. Fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu, ya yi amfani da mu wajen tabbatar da addininsa, kada ya canza mu da waɗansu mu. Shi malam Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana. Wannan jarrabawa da ƙarin nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ya iyan masa, Allah ya riƙa masa, Allah ya haska masa, Allah kuma ya kawar masa dukkan wani fitina. Duk mai nufin taka shi, Allah ya taka wancan mutum. Duk mai nufin kawar da malam, Allah ya kawar da wancan mutum. Duk mai nufin malam da wani sharri, to Allah ya ɗaura wa mutumin damuwa, ya shagala da kansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.
Muna godiya. To, insha Allah, muna godiya. Allah sa alheri, Allah sa albarka. Alaikum salam. To. Na'am, na'am.
Aminu Ibrahim Daurawa. Daurawa, Daurawa. To ba akwai wani. Ibrahim, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Muna godiya. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Muna godiya. Jazakumullahu khairan. Allah ya sa albarka. Allah ya sa alheri. Muna godiya, muna godiya. Barakallahu fiik. Amin. Amin. Mun gode. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin wannan kwamiti namu na tafsir da ke nan ƙofar gidan hakimin Doma, ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Muhammad Lawan da sauran 'yan kwamiti na da'awa da masu kula da marayu da masu kula da sababbin musulunta da masu fita wa'azi ƙauyuka, a madadinmu baki ɗaya da masu saurare, muna miƙa godiyanmu ga mai alfarma sarkin musulmi Mai martaba Sarkin Gombe da kuma wannan kwamiti na shugabancin Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Gombe. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ƙara martaba da girma da daraja da kare mu, ya mana albarka mu da matanmu da iyalanmu. Wannan kuma shaida muna fata Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Allah ya gyara ayyukanmu, ya gyara zukatanmu, ya ba mu ikon yi saboda shi. Allah kuma ya kare mu daga asarar duniya da lahira. Mun gode Sheikh, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya baki gaba ɗayan mu, kuma tunda kana ɓangaren nan sai ka cika mana da addu'a. Sai da liman ne? To ina liman? Ina liman? Liman, ka zo ka yi addu'a. Duk wanda ka ji yana sai gari ya waye, matashi ne. Dama ya riga ya yi sahur ɗinsa. Tun daga nan ya yi sahur ɗinsa, ya yi buɗe bakinsa. Saboda haka ba za a bari gari ya wayan ba kowa. Allah ya muku albarka, matasan Gombe. Allah ya muku albarka. Matasan nan tsawon shekara 25, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Muna ganin tasirin abin da ake, ko muna ganin nasararsa. Liman, ai mana addu'a.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن فجاءة نقمتك، ومن جميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية عاجلة واعف عنا إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.